Shugaba na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya. Ku sai Allahu Akbar. Ban ji kun yi kabbara ba. Ban ji ba. Ban ji ba. Wanda ya ja wannan ƙungiya zuwa ga samun nasarar da take kai, ya ja wannan ƙungiya ta zama digital daga me analog, wanda ya ja wannan ƙungiya ta fahimtar da jama'a menene musulunci, Mala Abdullahi Balalau, falyatafaddal mashkura. Ina son jama'a ku ce Allahu Akbar. Sannan alarama Nasiru Gwandu, alarama Nasiru Gwandu, maza ka zo kafin shugaba ya iso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. A jama'a, duk waɗanda suke saman wannan itaciyan, ko mutum ɗaya ba ma son gani sama. Duk wanda yake saman wannan itaciya ya sauko, kuna taɓa mana na'urori suna ta ƙara, ku sauko, ko mutum ɗaya kada a bari. Sojojinmu da police da suke wurin da intelligence na 'yan agaji, ku je can ku tabbatar da ba mutum ɗaya da ya rage a sama. Duk wanda ke sama ya sauko, ya sauko a hankali ba da rigima ba. Wanda duk ke saman wannan itaciya, ga wani can makale, ya sauko, sauko. Wancan ya sauko, eh, inda haskanin sama, to ya sauko, ya sauko, ko kuma yanzu ya ga mamaki. Suna saukowa? Ku da kuke kusa ku duba kada mutum ɗaya ya rage, ba mu da buƙatar mutane a itaciya. Su sauko amma a hankali, kada su ji ciwo. Sheikh Adamu Ali.
A da ana manyan yan agaji su je wurin don mutanen su sauka cikin sauƙi. Ai ba ma buƙatar kowa sama na kar wani ya je faɗo. Na'am, alhamdulillah, yanzu mun zo wani matsayi da za mu gabatar da shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya ko ta Afirka, Sheikh Imam Abdullahi Balalau. Tare da shi akwai Alaramma Nasiru Salihu Gwandu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين حسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا.
Sai suka ce me?
وقالوا
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا.
Me suka ce, alarama?
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Me Allah ya musu?
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء.
Sai me?
واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah. Wal khairu kulluhu fi ma jaa bihi kitabullah. Wal fawz wal falahu fi mutaba'ati sunnati wa ma amara bihi rasulullah. Wal bid'atu kulluha shar. Wa man ittaba hawahu faqad adallahu Allah. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala na wannan babban birni namu, birnin Zazzau, garin Zaria, ni gari ne na kakannena, kuma ga mu a masarauta na Zazzau a kofan gidan mai martaba Sarkin Zazzau, wanda ban yi tsammani kofan gidan mai martaba Sarkin Zazzau ta taɓa tara mutane irin wannan ba. In ma an tara, to ban yi tsammani ya yi kama da irin wannan ba, domin taro ne na Allah, kuma ga bayin Allah suna sauraron littafin Allah. Kai ka ce taron kamar har ma da wasu aljanu ciki. To in babu aljani, wa yake kusa da kai? Kaga baka sani ba. To bari in fara mana da sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara ma wannan babban birni mai albarka. Muna godiya. Wannan taron ba da ƙarfinmu ba, ba da dabaranmu ba, taro ne da ƙarfin Allah, taro ne saboda Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan da ke ba wa waɗanda suka taru saboda shi, kuma Allah shi ba mu kariya da kariyarsa. Kuma a madadin wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muna ƙara isar da ta'aziyya gare mu baki ɗaya na mutuwan ɗan uwa, abokin aiki, Malam Muhammad Awwal Albani. Allah ya gafarta mishi da iyalansa, Allah ya karɓi shahadansu, Allah ya sa sun huta. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda yake da hannu cikin wannan kisa, Allah, kar ka bar shi yayi bacci daga nan har zuwa ran da zaka karɓi ransa. Allah, kar ka ba shi nutsuwa.
Amin.
Duk irin abin da ya mallaka, ya Allah, in na mulki ne, in na dukiya ne, in na ƙarfi ne, in na lafiya ne, duk naka ne, Allah ka ƙwace.
Amin.
Allah, kai mana maganin su.
Amin.
Da waɗanda suka kashe mana Sheikh Malam Jafar, da duk waɗanda suke kashe bayin Allah, ya Allah, ka san su, ka san su waye a bayan su. Ya Allah, muna roƙonka kafin ranar tashin alkiyama ka tona musu asiri.
Amin.
Ya inganta cikin hadisi na manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ranar tashin kiyama duk wanda yake da hannu cikin kashe wani bawan Allah, a gaban al'arshin Allah wannan da aka kashe wuyansa yana zubar da jini zai kamo wannan wanda ya kashe shi, ya zo da shi gaban Allah, ya ce, ya Allah, tambaye shi me na yi mishi ya kashe ni. A wace rana zai faru? Yawma tubula sara'ir.
Yawma tubula sara'ir. Fama lahu min quwwatin wala nasir.
Saboda haka wannan ranan rana ce na tonon asiri, da wanda ya kisan da wanda suka sa shi zaka ga suna layi, ce ni ko wane ne ya ce in je in kashe shi, wannan wane ne ya ce, har ma da wane, yanzu har da wane wanda duk ba mu iya gane shi a duniya ba, a lahira sai Allah ya tona mishi asiri. Ya Allah, muna roƙonka kafin a je lahira ka tona musu asiri.
Amin.
Ya Allah, kai mana maganin su.
Amin.
Babban abin bakin ciki shine wannan kashe-kashen da yake faruwa. To yanzu ana nan an ba waɗansu kwangila cewa abin da za su yi su kashe wasu daga cikin malamanmu na sunna. Bayan wayannan maluma da aka kashe, yanzu ana nan kuma ana targeting sauran malamanmu. Saboda haka mun san Allah ba zai bari ba, mun san kuma Allah zai mana maganin irin wayannan wayanda aka shirya da su don su kashe malaman sunna. Bayan an kashe, a sa wani riga kuma a ce boko haramun ne, alhalin ba haka ba ne, ko abin da ya kama da haka ne, ko wani haka ne, ko ma menene, wanda duk aka yi kwangila da shi don ya kashe malamin sunna ko ina yake, ya Allah, kar ka bar shi ya idar da wannan kwangila da ya ɗauka. Allah, kai mana maganinsa.
Amin.
Ko a ina yake, ya Allah, ba mu san shi ba, ka san shi. Kuma ya Allah, muna godiya gare ka, domin dukkan alama ya nuna addu'o'i da muka ce a je a ci gaba da yi, alqunut da ake yi a masallatai, karatun alqur'ani da ake yi, karatu da ake yi a makarantu, wallahi mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Wa'annan addu'o'i suna tasiri. Allah kaɗai ya san abin da zai faru ba don wa'annan addu'o'i da muka koma zuwa ga Allah ba. Mun gani ‘yan majalisan dattabai, sanatoci, ɗaya daga cikinsu ya kawo muhawara cewa an gano cewa jirgin sama mai tashin angulu yana sauka a ƙasan nan yana kawo makamai wa ‘yan ta'adda. Ranar Alhamis zai wuce, Senata Abu Ibrahim daga jihar Katsina ya gabatar da shi a gaban majalisa. Yaya za a yi a ce jirgin sama ya shigo Najeriya ba tare da sanin jami'an tsaron Najeriya ba? Saboda haka kenan sanatoci da suka soma wannan, muna kira gare su a ci gaba da bincike sai an gano su wane ne suke da hannu don tarwatsa Najeriya. Kwanan nan an gano waɗansu makamai da aka kawo rahoto a rediyo kowa ya ji a coci a jihar Borno, wanda an tono wannan makamai, wanda aka kama ya ce shi ba ɗan Najeriya ba ne ma, ɗan Kamaru ne. Kuma da aka zo kama makaman, cikin makaman an samu hadda makamin da za a iya harbo jirgin sama da shi. Jami'an sojojin Najeriya sun kama wannan, haka ne ko ba haka ba? An ji a rediyo. Don haka muna kira ga gwamnatin Najeriya, muna kira ga jami'an tsaron Najeriya, halin tsaro ya taɓarɓare. Shin tambayan da muke so mu yi, gwamnati ta kasa ne kowannenmu ya ɗauki matakin kare kansa? Shin za mu bari a ringa kashe mana maluma? Za mu bari a ringa kashe mu haka kawai? To in gwamnati bata kasa ba, muna son gwamnati ta ɗau mataki don tsaye da wannan abin da ke faruwa. Domin kullum hakki ne na jami'an tsaro Haƙƙi ne na gwamnati ta ba da kariya ga jinin al'umma, ta ba da kariya ga dukiyansu. Idan ko jama'a suna ji suna gani abu na gagaran gwamnati, to kuma jama'a ba za su yi shiru ba, sai sun nemi yadda za su kare kansu. Saboda haka muna kira ga jami'an tsaro, muna kiran ga gwamnati a ɗauki dukkan matakin da za a iya yi don tsayar da wannan zubar da jini, saboda zubar da jinin yayi yawa. Kuma babban abin da ke kawo bala'i shine kashe maluman addini, kamar yadda Malam Muhammad Kabiru Gombe ya faɗi, da zaran an ci gaba da kashe malaman addini, Allah kaɗai ya san bala'in da ƙasa za ta kama shiga. Saboda haka ya ku ‘yan ƙasa, ya ku ahalus sunna, ya ku al'umma musulmai, ku koma masallatanku, ku koma masallatanmu gaba ɗaya, mu ci gaba da wannan addu'o'i na alƙunut. Abin murna da farin ciki shine Malam Muhammad Kabir Gombe jiya ya dawo daga Nijar da kuma Burkina Faso. Al'umman da suke zaune a ƙasar Nijar, ‘yan uwa ahlus sunna, da na Burkina Faso da na Ghana, wannan umarnin da muka bayar na addu'o'i su ma tuntuni sun kama yi, suna ci gaba da yi. Domin babban bala'in, idan Najeriya mai mutum miliyon 160 aka shiga tashin hankali da masifa, ina tabbatar muku ƙasashen nan da suke kewaye da mu ba su iya ɗaukan 'yan gudun hijirar Najeriya. Saboda haka sai kenan ya kamata su taya mu addu'a. Don haka addu'an nan a ci gaba da yi, a ci gaba da roƙon Allah. Allah maɗaukakin sarki zai ansa mana insha Allahu, domin ya yi alkawarin ainihin wato ansa addu'a. Ƙur'ani Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ƙala rabbukum
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Sai Allah ya ce mai
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
To ga commandment, ga command daga wurin Allah. Allah maɗaukakin sarki shine mahalicinmu, mai kowa mai komai, ya ce ku roƙe shi. Wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan ansa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanda ke girman kai, masu yin girman kai ba sa roƙon Allah, za su shiga cikin wutar jahannama suna kaskantattu. Don haka addu'a ibada ne, kowa ya dage da wannan ibada. Mata na aure, mata a makarantun islamiyya, ku dage da yin addu'o'i, domin masifan da muke fuskanta ko muke ciki a Najeriya bai da magani sai komawa Allah. Mu ci gaba da tuba zuwa ga Allah. Ka san laifinka, kin san laifinki, na san laifina, mun san laifinmu. Kowa ya tuba ya gyara ayyukansa. Shugabanni na gwamnati na siyasa, ku tuba zuwa ga Allah, ku daina cin hanci da rashawa, ku yi adalci a wurin shugabanci. ‘Yan siyasa, ku ringa faɗin gaskiya. Sannan sauran al'umma ‘yan kasuwa, ku ji tsoron Allah cikin kasuwancinku. Maluma, ku karantar tsakaninku da Allah, kar ku ji tsoron kowa, ku isar da saƙon Allah kamar yadda Allah ya yi umarni. Kuma wannan mimbari namu ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba mimbari ba ne na siyasa, mimbari ne na qala Allahu qala Rasulullah. Allah ya ce, Annabi ya ce. Addu'a za mu yi ta yi, duk abin da ya dace, abin da zai zamanto mana zaman lafiya, shugabanni da za su zamanto masu adalci, masu tausayi. Ya Allah, ka tausaya mana, ka ba mu shugabanni na ƙwarai masu tausayin mu, masu yin adalci. Idan muka dage da yin addu'a, muka roƙi Allah yadda ya kamata mu roƙe shi, hadisi daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya da shi, yake manzon Allah ya ce, ma min muslim yad'u Allah azza wa jalla bi da'awatin laysa fiha ismun wala qati'atu rahimin illa a'tahu Allah biha ihda thalathi khisalin. Babu wani daga cikin musulmi da zai tsaya ya roki Allah subhanahu wa ta'ala alhalin cikin wannan addu'a tashi babu addu'a na yanke zumunci, babu kuma saɓawa Allah ciki, Addu'a ne tsakani da Allah, in yayi addu'an sai Allah ya ansa mishi. Imma an yu'ajjila lahu da'awatahu, ko dai Allah ya ansa mishi nan take addu'an da ya roƙa a biya mishi buƙata, kamar yadda muke gani yanzu wasu wurare ana niyya a kai ainihin wato hare-hare a cutar da al'ummar musulmi, saboda addu'a sai Allah ya kau da shi. Wa imma an yadakhiraha lahu fil akhirah, ko kuma Allah ya ajiye mishi sakamakon wannan addu'a ya samu gafara ran tashin alkiyama, a ce gidan aljanna shine makomansa. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mislaha, ko kuma Allah ya kauda bala'i da musifa kwatankwacin abin da Allah ya kaddara zai same shi, saboda yana addu'a sai Allah ya kauda wannan bala'in gabarin faɗuwa gare shi, sai ya kauda shi ya ainihin wato bashi lafiya. Kenan idan ka yi addu'a, ko dai buƙata nan take a samu biyan buƙata, ko kuma Allah ya jinkirta maka har zuwa ran tashin kiyama dalilin addu'anka a baka aljanna, ko kuma kana addu'an nan wani bala'i ne zai sauka a kanka sai Allah ya kauda bala'i. Don haka ya ku ƴan uwa musulmai, lokacin da jami'an tsaro su kansu suna cike da tsoro, haka ne ko ba haka ba? Jami'in tsaro ya fi kowa tsoro. Saboda me? In ka zo kusa da jami'in tsaro za ka ga ya tattara ƙasa a cikin buhu yana neman mafaka, kai kuma kana tunanin shi zai baka kariya. Zai iya kare ka? Wa zai kare ka? Allah. To jami'an tsaronmu su ma muna tausaya musu. Me ya kamata su yi? Kada su dogara da wannan bindiga da wannan makami, a dogara gawa? Ga Allah. Manzon Allah ya ce duk wanda zai fita gidansa ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah, zai dawo gidansa lafiya. Ya kai ɗan sanda, ka karanta wannan musulmi. Ya kai SSS, karanta wannan musulmi. Ya kai soja, karanta wannan. Za ka bar gida ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ya kai ɗan uwana ɗan izala, ba ka da kowa sai Allah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Kana fitowa daga gidanka kai wannan, zaka samu kariya daga wa?
Allah.
Daga Allah. Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya fito wurin yaki, ya rataye takwabinsa jikin wata itaciya. Kafiri ya zo ya ɗauki takwabin, sai ga takwabin manzon Allah a hannun kafiri. Annabi na farkawa sai ya ga takwabin a hannun kafiri. Kafirin ya ce, Muhammadu, yawa zai hana ni in kashe ka? Yana faɗin haka sai manzon Allah ya ce Allah. Yana cewa Allah, sai ga takwabin ya faɗo daga hannun wannan kafiri, manzon Allah kuma ya ɗauka. Yace to ni ko wa zai hana ni in kashe ka? Muhammadu, mun san ka mutumin kirki ne. Yana faɗin haka sai manzo Allah ya ce to ka musulunta. Zai ce a'a, ba zan musulunta ba. Annabi ya ce to je kana yafe maka. Yana tafiya da ya dawo garin su sai ya ce wa mutanen garin su, na fito daga wurin mutumin da ya fi kowa kirki a duniya. Manzon Allah ya fi kowa kirki a duniya. Saboda haka al'umma musulmi, ku zamanto kamar manzon Allah, ku yi koyi da shi. Don haka kowa ya koma ya ringa addu'a. In za ka koma gidanka, musulunci ya karantar da kai bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wa ala rabbina tawakkalna. Kana wannan ka samu lafiya. Ka karanta Falaki da Nasi, karanta Ayatul Kursi, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq kafa uku, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim kafa bakwai. A yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kowannen mu yana tafiya yana hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko karanta inji. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. In mun kama wannan ya ishe mu, za mu samu lafiya, za mu samu zaman lafiya. Wa'anda duk suke da hannu wurin cin mutuncinmu a wannan ƙasa, sai Allah ya tona musu asiri. Ya ku ƴan uwa musulmai, mu dage da addu'a. Shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo yana cewa mu karanta sallama zuwa gare ku. Yana nan yanzu haka a ƙasar South Africa yana karatu, amma zuciyansa na tare da mu a Zaria. Har ma sai da ya aiko mana da waɗansu baitoti, yana cewa da kaman shekara 15 da suka wuce za a yi wannan taro a nan garin Zaria, yake da yanzu tare da Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa muke tare. Da wannan yake addu'a Allah ya gafarta wa Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa da sauran maluma baki ɗaya. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmai, mu ci gaba da addu'a. Muna kira kuma ga gwamnati, a yi kira a fito a yi addu'a na ƙasa baki ɗaya. Maimakon taron da ake yi yanzu na tattaunawa akan matsayin Najeriya, to gwamnatin Najeriya ta ce musulmi da Kirista kowa da kowa ya fito a haɗu a yi karatun Alƙur'ani. Musulmai, ku roƙa mana Allah, duk wanda yake shine matsala a ƙasar nan Allah ya maganinsa.
Amin.
A sa Kiristoci su yi, a sa musulmai su yi. In aka yi haka, cikin ɗan kwana kaɗan za mu samu ainihin wato result. ‘Yan uwa musulmai, muna fatan Allah ya sanya albarka mai yawa.
Amin.
Wannan ƙungiya mai albarka na da taro sati mai zuwa a jamhuriyar Nijar tare da ‘yan uwanmu na Ihya'u Sunna na ainihin wato ƙasan jamhuriyar Nijar. Muna gayyatan ku, ina miƙa goron gayyata a madadin wancan ƙungiya na Ahlus Sunna na Nijar don a je garin Maraɗi sati mai zuwa a baje kolin Alƙur'ani da Sunna. Saboda haka wannan taro yana da muhimmanci zuwa ainihin wato Nijar, kamar yadda kuka ansa zuwa da muka taron da muka kira a Lagos. Lagos Conference ya haifar da alheri mai yawa. A wannan conference na Lagos abubuwa da yawa sun faru, kuma jami'an tsaro sun tabbatar mana da shiganmu Lagos cewa aka yi ba a taɓa ganin ƙungiya mai tsari irin ƙungiyar Izala ba. Cewa jami'an tsaro suka yi kai ko traffic light ba a samu 'yan Izala sun karya dokan bin traffic light ba, kuma ba a samu wani wanda aka cutar da shi a garin Lagos ba. Yadda aka yi wannan taro lafiya aka dawo lafiya, kai, wannan abin godiya ne ga Allah subhanahu wataala. Wannan kira da kuka ansa, Allah shi muku albarka.
Amin.
Sauran manyan ƙasa da suka je wannan taro, muna musu addu'a Allah ya saka da alkhairi. Mai girma gwamnan jihar Kaduna ya je wancan taro, kuma yanzu haka ya turo chief of staff wurin wannan taro. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna da tallafawa wannan ƙungiya da kuma ci gaba da ba da haɗin kai. Muna godiya ga mai martaba sarki da ba da wannan kofan gida don gabatar da wannan wa'azi mai albarka. Muna roƙon Allah ya saukar da zaman lafiya a wannan jiha ta Kaduna da sauran jihohin Najeriya. Kafin in tsaya, muna da tsarin da muke da shi na scratch card, wanda kun san wannan tsari na tallafawa ƙungiya. Mun yi wa wannan tsari suna Manara. Daga yau in kun ji mun ce Manara, wannan tsari ita ce muka tsara, kuma mun yi rijistar masallatai a yanzu na wannan tsari sama da ainihin wato masallatai kusan 8,000 da wani abu. Wannan ƙoƙari da kuka yi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma lokaci zuwa lokaci za mu kira masallatan da suka fi ƙoƙari wurin registration da niyan tallafawa wannan ƙungiya. Masallaci na farko a Najeriya wanda ta ba da gudumawa kuma aka yi rijistar mutane tana nan a jihar Katsina, a garin Huntuwa, masallacin Juma'a na Zaria Road. Masallaci na biyu na Kano, masallacin Nasarawa, ma'ana Tudun Murtala. Masallaci na uku na Kwantagora a jihar wato Niger. Masallaci na huɗu na Adamawa, wato masallacin Dobeli. Sannan masallaci na biyar wato na jihar Gombe, wato masallacin Juma'a na Gombe. Sannan masallaci na shida masallacin Fage a Kano. Masallaci na bakwai masallacin Katsina. Masallaci na takwas Zaria. Masallaci na tara Kaduna. Masallaci na 10 Adamawa, Yola North. Saboda haka muna so haka za a ci gaba da yi.
Kowane masallatai da suke ƙoƙari 1 zuwa 10 za mu riƙa kiransu. Kuma mun yi director general na wannan ainihin wato program mai suna Alhaji Ibrahim Dabo, tsohon auditor general na jihar Katsina, shine yanzu shugaban wannan ainihin wato program na Manara. Alhaji Ibrahim Dabo ina yake? Gashi nan ina gabatar da shi gare ku, shine shugaban ainihin wato director general, a bashi goyon baya. Kuma ina kira ga shugabannin jihohi, nan da sati 2 ku shirya kwamitoci na Manara wanda za a tattauna da shi ta hanyar admin sakatare namu, wanda za a rubuta muku takardu, kuma za a kira taro nan da sati 2 insha Allahu a garin Abuja. Ina fatan za a ba wannan tsari kyakkyawan goyon baya, kyakkyawan shiri. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi da yadda kuke ba wannan ƙungiya da wannan jagoranci goyon baya. Ina addu'a wannan taro na Zaria, yadda muka gan shi ya faranta mana rai, aka zo lafiya, ya Allah muna roƙonka Allah ka mai da kowa lafiya gidansa. Allah ka sanya albarka mai yawa. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. Ƴan uwa musulmai, saboda za a soma wa'azi gobe da safe, kuma a yi ƙoƙari a fito don a halatta insha Allah. Amma za mu kira Sheikh Abbas Jega a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙungiya na biyu, ɗaya daga cikin kuma jagorori na wannan ƙungiya mai albarka. Duk inda kuke kowa ya ɗaga hannunsa, zai mana addu'a ta aƙalla minti 5. Mu yi addu'a, duk wanda ke da hannu cikin wargaza Najeriya, Allah ka tona mishi asiri. Duk wanda ke da hannu wurin kashe maluma, Allah ka tona mishi asiri. Wanda aka ba shi kwangilan ya je ya kashe maluma, Allah ka halaka shi kafin ya halaka su. Ya Allah muna roƙonka ka tona musu asiri. Ya Allah, duk wanda ke da hannu cikin wargaza Najeriya, ya Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Ya Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan taro, taro ne naka, ba da ƙarfin mu ba, ba da dabarar mu ba, bayinka ne ba a ba su komai ba, sun zo don jin littafinka da sunnan manzonka. Ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka ansa mana wannan addu'a. Sheikh Abbas ya gaina yake. Sheikh Abbas ya ga ya mazo.
اللهم ارحم شيخنا محمد الأول الألباني، اللهم اغفر له وارحمه وارحمنا بعده، واجعل الجنة متقلبه ومثواه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعله حفرة من حفر النيران. اللهم اغفر له وارحمه إذ آواه التراب وفارقه الأهل والعشيرة والأحباب.
Alhamdulillah, ga Sheikh ya zo. Sheikh, tafaddal, tafaddal. Akramakumullah, minti 5 saboda Radio Kaduna muna tare da su yanzu, nan da minti 5 za kuma za su tsaye da shirye-shiryen su. A mana addu'a.